Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun san bidiyo mu mai kan me za ta ci? Za mu yi muku bidiyo akan me ya za a yi ku haɗa ainihin da thumbnail na YouTube. So ta da za ga idan ka haɗa thumbnails, sai ga abun yana bada ma'ana, sai kuma abun yana bada komai da komai in yayi daidai, sai ga mutane suna ta tunanin in na tashi zan yi bidiyo, wani irin abu zan amfani da shi, Corel Draw. Dan Allah, amma dai kan mu shiga cikin wannan bidiyon, na da buƙatar ku yi subscribe, sannan ku share wannan bidiyo. Okay, za ga idan mutum ya yi wannan abun, sai ga abun yana burge ka kuma yana bada ma'ana. Sai ga da Corel Draw zan yi amfani, ko zan yi amfani da Adobe ne na farko, ko na biyu zan yi amfani da Photography Shop. To abun da duka dai ba wani abu ne ba. Yau zan nuna muku ta application da ake kira Canva. Canva zan nuna muku ita, za ka yi amfani da ita kuma ya za ka yi ainihin haɗa thumbnail a cikin sauƙi. Don ba thumbnail ba, za ka iya abubuwa da dama a cikinta, amma zan fara nuna maka za ka yi thumbnail. Zan shiga cikin bidiyo kama. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau bidiyon mu kun sa me zai dora? Zai dora akan wata application da ake kira Canva. Me amfanin wannan application da nake na maka watermark da ita ke haɗa ainihin thumbnails da sauransu? Insha Allah yau zan nuna maka ya za a ka koyi ainihin aiki da wannan application mai suna Canva. Wato wannan application mai suna Canva yana da matuƙar amfani, amma kafin ka fara komai ya kasance ainihin wayarka tana kan online, ma'ana yana kan network, saboda shi wannan application ana amfani da shi mai wajen mai abubuwa da kaga duba ka gani, Instagram picture logo da sauransu. Za ka iya yin ainihin invitation da ba dai abubuwa da yawa a ciki. Za ka iya amfani da shi a cikin wannan application mai suna Canva. Za kuma ka yi, zai maka aiki successfully yadda ranka yake so. To kafin mu shiga cikin wannan yadda za ka ƙirƙiri banner ko za ka ƙirƙiri wani abu, zan nuna maka abubuwa da dama da ya kamata ka sani. Ka ga nan gun da ne maka watermark, an rubuta YouTube thumbnails, wato ana nufin inda za ka haɗa YouTube thumbnails a nan za ka zo ka yi. To yanzu me ya kamata ka yi kafin ka yi? Ainihi ana da buƙatar ka je ka yi ainihin downloading ɗin ainihin pictures da kake so, sai kuma ka cire musu background. Zan shiga Chrome browser yanzu in je yin ainihin downloading ɗin ainihin picture ɗin da nake so in ainihin amfani da su. Yanzu zan haɗa banner, sai in nuna maka ya kamata ka yi. Sai ka bi following instruction kamar yadda ka na yi, haka za ka yi shi. Kada ka manta, kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Kaga yanzu ina son haɗa wani ainihin thumbnail ne wanda nake cewa me ainihin ya za ka iya gano saƙon message da Facebook, WhatsApp da dai sauransu, Instagram. Ya za ka iya gano ainihin idan mutum ya ka sai wa ƴarka waya ko budurwarka ko ɗanka, wanda ainihin saƙo ke yawan tura mutane, ko me yake da wayarsa? So yau zan nuna maka. Kana gani dai ina downloading ɗin ainihin image, ma'ana hotuna wanda suka danganci ɓangaren wannan. Idan na yi downloading ɗin wayannan hotuna, to zan je in cire musu background. Ko da akwai background a cikin su, yana da kyau idan na yi downloading. Kaga yanzu ga nan ma ya bani, akwai komai da komai a cikin nan gurin, zan yi downloading ɗinsa a ciki. To ai ko da akwai ainihin background a ciki, sai ka cire background ɗin, kai kuma sai ka zo ka yi amfani da naka, ka ƙirƙiri naka yadda ba zai taɓa zama maka copyright ba, kai ka ƙirƙire shi. Kada ka manta, kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yanzu abin da nake nuna maka, na shiga cikin ainihin Chrome browser, ina je ina ainihin downloading ɗin hotanni da suka danganci ainihin aikin da nake so in yi. Yanzu successfully na ga riga na gama downloading ɗin ainihin wayannan application. To abin da za ka yi, zai ka je ka rubuta mai a background remover. Akwai wani website da ake kiransa background remover. In kana so ka cire background na, in ka ga ka ɗauko hoto da akwai background da akwai rubutu a ciki, baka so, kuma sannan zai iya zama maka copyright, sai ka je ka rubuta background remover. Kamar yadda zan rubuta maka yanzu, zan yi maka heading line, nuna maka abin da za ka rubuta. Za ka rubuta min background remover. So kaga kamar yadda na rubuta maka background remover ɗin nan ba, to sai ka yi clicking. In kai clicking ba, zai kawo ka kamar website ɗin kamar haka. To ina ya kamata ka shiga? Zan yi maka watermark ga inda ya kamata ka shiga. Sai na ja maka layi, na shiga inda aka rubuta maka background remover, ga can kuma a saman da na rubuta. To abin da ya kamace ka a nan gurin, sai ka zo ka clicking inda aka rubuta background remover, image remover ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka ainihin website ɗin yadda za ka yi ka ɗauko wancan hoton naka ka loda shi a gurin, kana sai ka cire shi. Kaga inda aka rubuta maka upload ɗin nan, ga inda aka rubuta maka upload na bidiyo, to a na hoto, a nan za ka yi uploading. Kana yin uploading, ka tafi enter, insha Allah zai cire maka background ɗin, sai kuma ka sake yau download ɗin sai da wayarka. Ok, na riga na taɓa. Yanzu abin da zan yi, zan je in ɗauko hoton da nake son cire background, sai in clicking ɗin shi kamar haka.
In na clicking ɗin shi kamar haka, kaga wannan hoton ai kaga akwai rubutu a ciki, kuma sannan akwai mutane a ciki. Bari ka gani, zai cire min background ɗin gaba ɗaya. Kaga ya banda hoton, ya banda mutanen gaba ki ɗaya. To hoton ya zama ni ma na kenan. Sai in taɓa inda aka ce download, sai in clicking. Na clicking, zan taɓa inda aka download, sai in yi download ɗin ainihin wannan hoton kenan. Kaga ya zo min me babu shi. Idan zan ƙara taɓa uploading wani, na ƙara taɓa uploading, sai in ƙara cire masa shi ma background. Ina nuna maka za ka cire background kafin ka je ka fara aiki da shi, saboda kar ka je ka yi ɗauko hoto ya zama maka mai copyright ka bayan ka haɗa tabin da shi so lokaci, saboda mai zabi da lokacin na wani ne ya amfani da shi. Kaga wannan ma'ana WhatsApp ɗin, gashi na cire background kuma na yi downloading ɗinsa. So haka za ka yi, ko hotuna guda biyar ne za ka haɗa, ko guda biyu ko guda uku, ka tabbatar da cewa in dai ka yi downloading ɗinsa, in ba naka bane ba, ko naka ne ma, in baka son wannan background yana zo ya zama fresh, to ya kamata ka cire wannan background ɗin, sai ka je ka shiga wannan application mai suna Canva, sai ka fara aikinka. Shi ma wannan da kake ganin sa yanzu, na riga da na cire background, so nake yin downloading ɗinsa. Shi ma na haka, gashi na ja. In kana cire background ɗin, zai nuna maka download, sai ka yi download. Kaga inda aka ce wani upload ɗin da ja maka layi, shi za ka taɓa. Kana sake taɓa shi ma zai kaka inda aka ce maka cire background, sai ka cire background ɗin shi, sai ka yi kuma download. To duk suna zama akan waya. Kaga shi ma yanzu wannan ya fita, background nashi ya fita. Yanzu gashi nan shi ma zai dawo fresh. Na yi downloading ɗinsa, ya zauna akan wayata. Yanzu sai in je me in yi ƙoƙari in je in shiga inda ainihin Canva application ɗina yake. Kaga downloads, to sai ka taɓa download, zai shigo wayarka. Ya riga da ya shigo wayarka. To abin da ya kamace ka kai a nan gurin shi, lalle ya kasance in ka riga ka gama wannan abu ɗan, ka gama successfully, sai ka zo ka yi me, ka zo ka shiga inda ainihin application ɗinka da ka je kai Play, wanda na ce ma ka je Play Store ka ɗauko Canva. In ka ɗauko wannan application Canva, ko kuma ka rubuta Canva a cikin browser naka, za ka iya sign in ka buɗe account ita, ma'ana ka sa Gmail ɗinka ka buɗe da ita. Kamar yadda zan yi maka mota ma ka kula da ita ka gani, ga ta ita ce Canva. So kafin ka yi wannan aiki da ita, dole ya kasance ka buɗe data. Kar ka ce za ka bar ta haka, sai lallai data ka tana buɗe. In data ka tana buɗe shine za ka iya ainihin aiki da wannan application da ake kiranta Canva. Kada ka manta, kana AAK One Hand Engineer Arewa Computer. Za ga logon da za ka yi a nan ga yana ta scrolling, duka abubuwa ne za ka iya, invitation da waye da waye, duka za ka iya a cikin nan gurin. To mu YouTube muke so mu yi amfani, YouTube thumbnails. To sai ka zo inda aka rubuta daidai YouTube ɗin, in kana bi a hankali za ka je ga inda aka rubuta YouTube thumbnails, sai ka taɓa gurin. Kana taɓa shi, sai ka ɗan bashi lokaci, zai kama ka. Kai ka taɓa gurin inda aka ce ma empty, a wajen white na empty, ya nuna mata back a nan gurin. To nan ne za ka fara naka. Sai ka taɓa shi kamar haka, zai rolling kamar haka. Zaka ba shi a few minti, saboda me? Yana kana amfani da data ne. A ƙasan nan ga gun da aka ce, ka gani ana nuna maka irin yadda mutane suke amfani da ita, daidai suke a nan tabbata. Sai ka yi cancel. Kana taɓa gunnan gunda inda na ja maka arrow ƙasan nan, bari in kauta ma da abun nan, sai ka taɓa shi, yawwa, sai ka taɓa shi, kai cancel. To zai baka white kamar haka. So ka san me ya kamata ka yi a nan gurin? Ka buɗe, ga gashi nan empty white. Za ka iya sa green, blue, red da dukkan wata kala da ka sani a nan gurin. Ka san me ya kamata ka yi a nan gurin? Bari in zama maka watermark a nan gurin. Ka gani na taɓa, na ja maka wannan abun, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai kawo ka inda za ka ga ɗauki hoto ko kai text message ko ka sa music ko ka sa me. To daidai inda baran janyo maka ne ɗan aka ce ma a galleries nan, sai ka taɓa shi. To a nan ne za ka je yana tafiya, za ka ba shi a few minti, saboda yana amfani da network ne. Sai ka ba shi lokaci, zai zo inda ainihin hotunan ka suke. Sai ka ɗauki ainihin hoton da kake so ka yi amfani da shi a nan gurin. In ka ɗauke shi kamar haka, kaga hotunan da na yi downloading, ga kuma wanda na cire background, waɗanda ban cire background ba su ne a ƙasa. To wayancan da na cire background ga su nan a nan gurin. Zan ɗauki hoto guda biyu ko guda uku a nan gurin zan yi amfani da su. Kada ka manta, kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku share ɗin wannan bidiyo. Ok, zan ɗau wannan ainihin thumbnail ɗin. Ka gane na ɗauko ta? To tun da ka riga ka cire mata background, ka bata lokaci, wannan baƙin da tsakiyar ta ma za ka zai fita, saboda me? Ka riga ka cire background. Wonderful. Ka ga yanzu ta fito da Facebook da Twitter da WhatsApp da Instagram da dai sauransu ne suka fito. Dama ana ce maka wannan bidiyon da zan yi, ina nuna mutane ya za ka iya gano text message na dukkan social media da ɗanka yake ciki, ko matarka ko budurwarka. To kaga ina da buƙatar mai in samo logon waɗannan abu ɗan Instagram, Facebook, WhatsApp da dai duka sauransu. To na ɗauko su yanzu, ga su na nuna kawo a bana ta na saka. Sai ka je ka taɓa daidai nan gurin, za ka iya canja masa background. Wato inda ya wannan white ɗin, kaga na taɓa ya zama ja. Ka gani? Za ka iya zuwa ga su nan, duk kalar da kake so ka saka a nan gurin za ka iya sakawa. Kaɗan daga cikin aikin Canva kenan. Kada ka manta, sai ka taɓa wata kalar da kake so ta yi maka a nan gurin. Kana gani yadda abin da nake, duk kalar da na taɓa a nan gurin zai canja mun. Duk abin da nake so in mai da idan blue ne, idan white ne, duk zai mun. Ina so da in bar shi a white saboda ni zai fi min kyau a white.
Sai in je in ɗau hotunan da nake so in shirya su, sannan kuma in yi rubutu in gaya mutane a cikin wannan banner tawa yanda za ka yi kaza ko kuma abin da ya kamata kai kaza na kaza. To me ya kamata in yanzu? In sake dawowa in ɗauko wata hoto. Ina son ɗauko wata hoto, wancan hoton da na cire background ɗazu, ita ma sai in kata in aje ta nan gurin. In na aje ta nan gurin, daidai wannan baƙin zan ba shi a few minti ba na ɗan wasu lokuta. Ka gani, wancan abun ya fita, sai iya hoton nake da shi. Sai in zo in sassaita ta wannan. Kaga gashi nan gefe da gefen ta, za ka ga wani akwai wani box da ake, in ka ga dama ka iya zuƙe ta, in ga dama ka iya rage ta, ka ƙara ta. To haka za ka yi kamar yadda ina yi. Kaga ina saita ta, ina son saita ta, yawwa. Sai in saita ta in kata daidai nan gurin, sai in ajiye. To a can sama empty da nake da shi, shi kuma in yi rubutu. A ya zan yi rubutu? Kaga yana gaya ma ga da kala take, ko red ko blue, ka gani, ko baki, ka gani, ko purple, duk wanda kake so, ko ruwan ɗora, duk wanda kake so ka saka, ko green ko blue, duk wanda kake so ka saka za ka iya saka. Ka gani, duk wanda ka saka ana shine colour. Za ka iya zuwa ka sa colour ɗin da kake so kuma za ta maka aiki yadda ya kamata. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribing, sannan ku mana share ɗin wannan bidiyon saboda mai kowa ya amfana. Ok, me ya kamata ka yi? Ka taɓa nan gurin. Ina son je in yi rubutu akan banner ɗin. Ka ga na taɓa, to ka taɓa da kula da kyau inda aka rubuta text. Ka ga inda na yi marking ina aka ta text, sai ka taɓa shi. Sai ka zo zai baka ainihin kalar resolution na rubutu da kake so, ga su nan kala kala. Sai ka zo in taɓa, ina son ɗauki wancan mai girma girma, mai ɗan yana ya fi ɗan girma, sai in ɗauke shi kamar haka. To kaka tunanin saboda kaga ga can baki abin da suka rubuta a jiki, ka goge. Sai ka zo kai cancel ɗin, sai ka goge, kai kuma ka rubuta abin da ranka yake so. In ka rubuta abin da ranka yake so, sai ka zo kai decoration ɗin duk abin da kake so ka rubuta, kamar misali yanda ake kaza, ko kuma yanda za ka koyi kaza, ko kuma hanyar da za ka, duk dai abin da ka san bidiyon ka yana nufi, da kuma yadda kake auna abin da yake ciki. Ma'ana ka ɗauka cewar bidiyon ka da kake yi, kai me kake so kai a ciki? Ina so nuna mutane kaza, wani abu kaza. To kai ma haka za ka ƙirƙiri wannan abun, haka za ka ƙirƙire shi. In ka rubuta shi zai fito successfully. Bayan ka gama rubuta shi, ka zo ka canja rubutun kala. Da yake wannan kaga baya fitowa ma, rubutun da nake fari ne. To kuma fari a cikin fari kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ya ga wani, ba zai ga wani ba. Amma bari in gama rubuta, zan zo in canja wa rubutun colour. Na canja rubutun colour, zai fito min raɗo raɗo a nan gurin, zan ga abin da na rubuta. Amma da akwai typing error, sai in bi one by one in canja. Bari in canja ma rubutun suna. Ka ga gashi can ya nuna maja. Ka gani yanda za ka iya, ka gani, ka gani. Bari in zo duk rubutun da akwai typing error, zan zo in gyara shi a ciki. Bari ka gani in canja mai kala. Ka ga yanzu ya fito da, ka ga yanzu gashi ya fito. Na sa masa wannan ainihin colour ɗin, gashi ya fito a cikin wannan farin. Sai ka zo ka gyaggyara. Amma misali kana so ka kai typing error, za ka iya sa shi a green tun farko ko blue, yadda kake ganin shi a ciki dai kana typing kana ganin abin da kake rubutu. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyon saboda mai kowa ya amfana. Wannan bidiyon na yi muku ne saboda yadda za ku yi ainihin ƙirƙiri banner na thumbnail na bidiyo, a yadda in ka tashi za ka haɗa banner a cikin sauƙi. Amma kasance wannan application naka za ka yi amfani da shi sai ka buɗe data, yadda kana yi kuma ya nuna ma kana yi, ka sauke ta a cikin wayarka, kana gama shishshirya ta, ka gama komai. Saboda ba offline ba ne shi, online ne. Idan kai online kana gama, sai ka zo ka yi download ɗinsa, kuma sai ka shi kawai ya zo wayarka. Shikenan ka haɗa banner, ka haɗa banner da ake haɗa banner a cikin kowace banner. Sai kuma ka ainihin je, in ka je gurin yadda ake ɗora a YouTube, bayan ka yi uploading ɗin bidiyo, sai ita ma ka je gurin da ake ɗora thumbnails ɗin, sai ka ɗora ta a ciki. Yadda shine banner da an tashi kallon bidiyon ka, za a fara kallon banner nan, meye kake so ka ce a cikin wannan bidiyon? Kuma ga nan ka fara faɗa mutane, su ma a karan kansu sun fara gani. Ga thumbnail ɗin nan raɗo-raɗo ta fito, sai mutane yana yawan kawo maka viewers, kuma sannan mutane za su iya gane me kake a ciki. To yanzu ka ga ina na gama rubuta ta ko, in ɗan ƙara mata tsayi. Ka gani, ina ɗan ƙara mata tsayi. To me ya kamata in yi? In bayan na gama ƙara mata tsayi, so in dudduba in gani ina ne ba daidai ba, ina ne kuma ne kuskure, ina ne kuma bai mun tsayi ba. Da haka zan gyaggyara ta. Bayan na gyaggyara ta, in na saita komai da komai, sai in zo in yi nuna maka za ka yi downloading ɗinta. Bayan na nuna maka za ka yi downloading ɗinta, ka ga nan gurin, ka ga na ja maka arrow, to nan ne gurin za ka ɗan ja ta, ka ɗan ƙara tsayi, sai ka ɗan ja gefe, sai ka ɗan ja gefe, sai ka saita ta daidai da daidai da ya kamata. In ka saita ta daidai da ya kamata, a daidai ƙasan nan, can ƙasan nan da kake gani, wasu ƙasan nan akwai wani gun da za ka rubuta resolution, FPS, waye waye, to adjusted waye. To su kuma wannan amfanin su, su suna nuna maka in zaka je zaka yi adjusting wani abu ko kuma ka canja rubutu colour. To ka tabbatar da cewa ka shishshirya komai da komai kafin ka yi downloading. Ma'ana ka gama shishshirya, ka sassaita komai da komai.
So bari in ja maka layi. Kaga nan gun da aka taɓa nan gun, to nan ne gurin download. Ina taɓa yanzu za ta sauka. Gashi nan ta tafi, ta fara. Gashi nan ta fara downloading, ka gani? To kaga ka ta shigo wayata. Bayan ta gama shigo wayata successfully, me ya kamata in yi? Sai in je galleries na, ma'ana galleries na wayata. Sai in je inda galleries ɗin waya yake, sai in taɓa shi. Bayan na taɓa shi, in je in gani ta shigo ko bata shigo ba. Kada ku manta, kaga na yi marking. Kuna aiki wani hand engineering Arewa Computer. Allah kuma na subscribe, sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Wonderful. Kaga na shiga ainihin inda folder na galleries na yake, ga ta nan a nan gurin. Kaga banner na haɗa can, ga ta zo nan gurin. Shikenan, ka haɗa banner. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi za ku haɗa logo ko banner ko ma me a cikin wannan application, saboda mai tana da abubuwan da ake da yawa da ita. Akwai kuma yadda za ka yi ka sarrafa ta. Sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba. Ku yi share ɗin wannan bidiyon don Allah.